Mutane da yawa suna ta tambayan wai me za mu ce ne akan wanda ya zagi Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To a lura da yanayin da mu maganan mu take ko da yaushe. Ba mu cika son mu ƙara fetur akan wutar da take ƙona mu ba. Don haka farkon abin da ya kamata mu yi wa junanmu in muna son mu magance masu irin wannan rashin mutuncin, to shine mu yi ƙoƙari mu kame bakunan marasa kunyan cikinmu. Akwai hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ya ce Allah ya la'anci mutumin da ya la'anci iyayensa biyu, babar shi da baban shi kenan. Sai sahabbansa suka ce, ya Rasulallah, ya za a yi mutum ya la'anci iyayensa biyu? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ta hanyar ya la'anci mahaifin wani. To shi kuma wancan ɗin wajen ramawa sai ya zagi, sai ya la'anci iyayensa guda biyu. Ai kaga yana faruwa, mutum ya zagi baban wani, shi kuma wancan ɗin ya ƙudunduma wa baban shi da babar shi ashar. Shi ne ma Bahaushe ya ɗauki wannan yanayi ya yi karin magana, ya ce ɗan kuka mai jawo wa mai uwa jifa, ko ba haka ba ne? Kenan wannan ya nuna kenan idan muna so addininmu ya yi mutunci, to dole mu mutunta addinin wasu. Kuma wannan ƙarare zo a cikin Alƙur'ani, wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fayasubbu Allaha adwan bighairi ilmi. Ka gani, kada ku zagi abin da suke bautatawa koma bayan Allah. Abin da suke bautatawa kaga bai kai Allah ba. To idan kuka zagi abin da suke bautatawa, su kuma sai su zagi Allah. Yanzu wa ya jawo kenan?
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lallai Malam Nuru Khalid, ka tanadi amsar da za ka ba wa Allah mai girma da ɗaukaka ranar tashi alkiyama. Lallai maganganun da ka faɗa suna cike da zalunci, suna cike da rashin adalci, kai suna cike da ƙire da ƙarya. Wallahi ka zalunci duk musulman duniya a cikin waɗannan maganganun naka. Ka tanadi amsar da za ka ba wa Allah ranar tashi alkiyama. Don Allah Malam Nuru Khalid, ka kawo mana musulmi ko guda ɗaya ne kacal, musulmi guda ɗaya kacal a duniya wanda ya taɓa zagin Yesu Almasihu, ya taɓa zagin Annabi Isa. Ka kawo mana musulmi ko guda ɗaya ne kacal a duniya wanda ya taɓa zagin Nana Maryam. Wallahi ba za ka taɓa iya kawowa ba, saboda ƙa'ida ne ma mu a wajenmu musulmai, dukkan wanda ya zagi Yesu Almasihu, ya zagi Annabi Isa, to daga ranan ya kafurta, ya zama ba musulmi ba. Musulmai sun barranta da shi, ba su ba shi. Amma Malam Nuru Khalid, domin ka kare aƙidarka mummuna na Wahdatul Adyan Interfaith, domin ka nemi yardan arna, domin ka bawa wanda ya zagi annabin Allah hanzari da uzuri, ka zo ka ƙirƙiro wa musulman duk duniya ƙarya, ka zo kana nuna wa duniya kamar musulmai suna zagin annabin Kiristoci ne, shi yasa Kiristoci ma suke zagin annabin mu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Har kake kawo ayar da Allah ta'ala yake cewa wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allaha adwan bighairi ilmin. Allah ta'ala yake cewa kada ku zagi abin da suke bautawa ba Allah ba, domin kar su zagi Allah. Ka kawo wannan ayar domin ka nuna duniya kamar muna zagin abin da suke bautawa ba Allah ba, Yesu Almasihu, to shi yasa su ma suke zagin annabin mu. Kai haka ke cewa wai mu kame bakin marasa kunyan cikin mu idan ba ma son irin hakan ya faru. To don Allah ka kawo mana wani mara kunyan cikin mu, Malam Nuru Khalid, Wanda ya taɓa zagin Yesu Almasihu ko ya taɓa zagin Nana Maryama, ka kawo mana wani mara kunyan cikin mu da ya taɓa wannan katobarar. Wallahi ba kame bakinsa kaɗai za mu yi ba, za mu yayyaga bakinsa ne. Ka kawo mana ko mutum ɗaya wanda ya taɓa wannan katobarar, amma ba za ka iya kawowa ba. Amma Malam Nuru Khalid, kai wannan ƙarfin halin domin neman yardan arna, ka zo kake nuna wa duniya kamar musulmai na zagin annabin Kiristoci ne, shi yasa suke zagin annabin mu. Don Allah, idan Allah Ta'ala ya tsayar da kai ranar tashi alkiyama, ya tambaye ka akan waɗannan maganganu na zaluncin da ka faɗa, wani irin amsa za ka ba wa Allah mai girma da ɗaukaka? Allah Ta'ala ce, wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Allah ya ce kuna faɗan maganganu da bakunanku, wani lokacin kuna ɗaukan maganganun da kuke faɗa suna da sauƙi, amma kuma suna da girma ƙwarai da gaske a wajen Allah. Waɗannan maganganun da ka faɗa sun girmama saboda ka zalunci musulman duk duniya ne cikin waɗannan maganganun naka. Muna cikin azaba da raɗaɗi, muna cikin jin zafin abin da wannan arnin ya yi na zagin Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Maimakon ka juyar da akalanka akan waɗannan mutanen nakan da kake neman yardansu, ka nuna musu munin abin, ka nuna musu annabi idan aka taɓa su an taɓa duk musulman duniya ne, ka nuna musu girman annabi a wajenmu, ka ja musu kunne. Maimakon ka yi haka, ba ka yi haka ba, ka juyar da ragamanka gabaki ɗaya akan musulmai da ƙirƙire da ƙarya, ka zo kana nuna wa duniya kamar wato fa musulmai suna zagin annabin Kiristoci ne, shi yasa Kiristoci ma suke zagin annabinmu. Don Allah, Malam Nuru Khalid, yanzu ka faɗi wannan maganar gaba gaɗi, baka ji wani abu a cikin zuciyarka ba? Baka ji kayi wa Allah Ta'ala laifi ba? Baka ji baka kyauta wa annabin Allah ba a cikin waɗannan maganganun naka, Malam Nuru Khalid? Don Allah ka zauna ka yi tunani, maganganun nan naka sun girmama, ka zalunci musulman duk duniya a cikin waɗannan maganganun naka. Wallahi ka gaggauta tuba zuwa ga Allah, ka janye waɗannan kalamun naka. Idan ba haka ba, Malam Nuru Khalid, waɗannan maganganun naka wallahi suna da haɗari ƙwarai da gaske, za su iya ja maka matsala a wajen Allah mai girma da ɗaukaka. Me kake nema, Malam Nuru Khalid? Yardan arna? To Allah ya gaya ma a cikin Alkur'ani, ba za su taɓa yarda da kai ba wallahi, sai dai ka bi addinin su. Sai da ka zama Kirista tukuna za su yarda da kai. In ji wa? In ji Allah mai girma da ɗaukaka. Wa man asdaqu min Allah qilan, wa ya kai Allah gaskiyan zance? Allah Ta'ala ce, walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Allah Ta'ala ce da Yahudu da Nasara ba za su taɓa yarda da kai ba har sai ka bi addinin su tukunna. Da haka Malam Nuru Khalid, ka dawo cikin hayyacinka, ka tuna munin abubuwan da ka faɗa a cikin wato wannan bidiyon, ka janye su. Idan ba haka ba, Malam Nuru Khalid, ka zalunci duk musulman duk duniya, kuma ba za mu yafe maka wannan zaluncin da kai mana ba. Don haka ya kamata ka janye waɗannan maganganu naka. Ubangiji Allah muke roƙo da ya kare mana imanin mu, ya tabbatar da mu akan tafarki madaidaiciya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.